Allah sarki, duniya labari. Jama'a, 'yan kwanakin nan an ga jikin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi sanyi. Duk inda ga bidiyon sa ko hotonsa, za ga fuskar ta la'asar. Duk irin son ya magana da irin son media irin nashi, a 'yan kwanakin nan za ku shi shiru shiru, kuma tambaya akai masa gobe ya bada amsa yadda ya kamata. To wannan ya biyo bayan irin kokonto da kuma firgici da ke cikin tunanin cewa shin da gaske Netanyahu yana raye ne ko kuma da gasken ya mutu. Akwai wata ƙungiyar madatsa da ake kira Hamdala ta Jamhuriyar Musulunci, ta tabbatar da cewa a bincikenta Netanyahu kusan kwana 7 kenan ba a kira shi a wayarsa ba, kuma shi ma bai kira ba. Gefe guda ga 'yan ƙasar Amurka suna ta zanga-zanga akan cewa su fa wannan yaƙi da Trump yake ta Isra'ila ba da sa hannunsu ake ba. Bangaren sojoji ma sun yi turjiya, ɓangaren 'yan majalisu ma sun yi turjiya. A can ma ƙasar Isra'ila mutane da yawa sun fito zanga-zanga suna cewa wannan yaƙi da Netanyahu ya shiga ba da sa hannunsu ba, da yawansu ba, gashi kuma ana ta kashe su. Wannan ake kira rana zafi inuwa kuna. Tabbas wannan mummunan aiki da Trump da Netanyahu suka ɗauko, sun ɗauko kan rigimar da ko da babu wanda ya taɓa su ya zage su, to fa firgici da tunani da tsoro ba zai basu a raye ba.